Na ga ta kaina, babi na 65. Bismillahir Rahmanir Rahim. Har muka isa gidan gabana yana faɗuwa. 'Yan sandan a fusace suka duro daga motocinsu. Mace 'yar sandan na musu jagora, don ashe wannan ɗan sandan da ya ɗau statement ɗinmu ya fusata. Muna ransa, haka kawai yake tausayin ni da Zahira. Nasir jikinsa na rawa ya fito daga motar. Yana, "Officer, a taimaka min a matse su har sai sun dawo min da 'yata daidai, don sai da suka rantse sai sun kashe ta." Ina cikin motar ban bi su ciki ba, sai kuka nake, ina addu'a Allah ya sa kar wani bala'in ne zai ƙara tunkaro ni. Ni dai burina su dawo min da 'yata daidai. Don Allah ku taimaka min su dawo min da 'yata daidai. Abinda Nasir ke faɗi kenan har suka shiga gidan. A lokacin da suka isa har ƙofar ɗakin su Hajara, police ɗin ma sabida tsananin fushi bai bari ma sun tsaya neman izinin shiga ba, don jikinsa har rawa yake da ya ga yadda Zahira ta dawo, jaririyar wata halitta daban. Sai dai suna shiga, a madadin su ga su Hajara, wata mata suka gani da tsagu a fuskarta kamar na 'yan Ingila, tana ta ninke kaya. Shigowar 'yan sanda ya sa ta daka tsalle ta yi gefe a daidai lokacin da Nasir shi ma ya shiga ciki. Yana, "Wallahi ba ke kika haife ni ba, ke ba uwata ba ce. Ina Umman take?" Ya ce yana ƙarewa ɗakin kallo, don sam ba a hayyacinsa yake ba. Abin da ke ƙara ɗaga masa hankali, yadda jikin Zahira ke ɗaukar zafi na tashin hankali. Sosai yake jin ciwon ƙirjinsa na ƙoƙarin taso masa, numfashi na masa wahala. Idan ya kalli Zahira da idon take warwaje, sai ya ji ƙirjinsa ya ƙara nauyi da azabar zafi. Maganar matar da suka tarar a ɗakin akan su Hajara sun fi wata 3 da barin gidan ya sa Nasir zubewa a ƙasa. Numfashinsa ya fara ƙoƙarin ɗaukewa. 'Yan sanda suka yi kansa da sauri, don ma ya saki Zahiran ƙasa ta ɗan bugu, ta hau kuka kamar 'yar yarinya. Abin da ya saka ɗan sandan kuka, ganin yadda budurwar yarinya kyakkyawa ta dawo. 'Yar sandan ce ta ɗauki Zahira, ita ma idon tana cikowa da ƙwalla. Wasu kuma suka taimaka wa Nasir wajen ɗaukar sa, don sosai yake kokawa da numfashinsa. Ɗan sandan da sunansa ya kasance Aliyu, cikin tsawa ya tambayi matar da suka samu a ɗakin akan ina su Hajaran suka koma. Oma jiki na rawa ta ce bata sani ba. A haka ya fito duk ya tambayi 'yan gidan, suka ce basu san inda suka koma ba, don basu gaya wa kowa za su bar gidan ba. Wayar gari kawai suka yi suka ga basa nan. Washe garin da aka sako su suka dawo gida. Ni kuwa shirin da na ji yayi yawa yasa na fito daga motar. Na fara ƙoƙarin shiga gidan. A bakin ƙofa muka yi kicibis da su, sun riƙo Nasir. Zahira kuma na hannun mace 'yar sandan. Yanda na ga idon Nasir ya koma sama, numfashinsa na sama-sama, yasa na yi kansa cikin tashin hankali. Na cakumo Nasir ina, "Na shiga uku, na lalace. Mai ya same shi?" 'Yan sandan basu saurare ni ba suka saka shi a motar su. Mace 'yar sanda ta ce min na hau taxi mu biyo su asibiti za su je. Ba a samu maman su Nasir ɗin ba. Hakan ne ya sa Nasir yanke jiki, hannu na ɗora a kaina. Ina kuka wiwi. Ni ma ina jin kamar na yanke jiki na faɗin. A haka muka bi su a baya har muka iso asibitin. Ɗakin emergency aka kai Nasir. Ni kuma na karɓi Zahira daga hannun mace 'yar sanda. Likitocin tuni suka hau bawa Nasir kulawa da suka ga 'yan sanda ne suka kawo shi. Ni kuwa dan sanda Aliyun ya yo wajena ransa a bala'in ɓace, ya hau min tambayoyi akan Umma da Safiya. 'Yan asalin ina ne su? Wane gari nake tunanin sun koma? Mai ya ƙara haɗa ni da su? Na dai bashi labarin komai a kansu. Cikin kuka na hau bashi labarin komai. Ban rage komai ba da yanda aka dawo min da 'yata daga makaranta. Sosai na ga idonsa ya kaɗa yayi ja. Ya zuba wa Zahira ido da ta ƙara jangwalewa. Idonta ya yo waje daga inda yake zaune ma yana jiyo hucin jikinta sabida zafi. Har yanzu ya kasa yarda kyakkyawar budurwar nan da ta rinƙa masa gizo a idonsa ce ta dawo haka. Tabbas da a ce zai samu ganin Hajara da Safiya da hannunsa zai harbe su. Take kuma ba sai ya kai ga kulle sai ya kulle su ba. Daga bayanan da Na'ima ta masa ya fuskanci ba ƙaramin mugaye ba ne, ya yi mugun nadamar sanin su da sakin su da yayi. Sosai ya ji yana tausayin Na'ima da Nasir ɗin. Uwa uba Zahira da bata musu komai ba. Zafin jikin Zahira ya sa ya kira likitoci, duk da ya san cutar ba ta asibiti ba ce, amma gani yake ƙila akwai abin da za su iya yi a kai zafin jikinta ya ragu. Idan har za ka kai hannunka jikinta ka ji tsananin zafi.
Ina ga ita kanta Zahiran. Ban ce masa komai ba a lokacin da ya karɓi Zahira daga hannuna. Kamar dai fa yarinya Zahira ta dawo. Siririya sosai wallahi. Sosai. Idan ka ɗauke ta ba za ka yarda mutum ka ɗauka ba. Har ɗakin da aka nuna masa ya kai Zahira da kansa, ya roƙi likitan akan ya bawa Zahira taimakon gaggawa ta samu relief a jikinta, ko alluran bacci ne ma a yi mata tunda ba ta iya baccin. Shi zai ɗau nauyin treatment ɗin ko nawa ne. Ƙin barin ɗakin yayi, ya tsaya yana kallon yadda suka duƙufa akan Zahira da ke bin su da ido ɗaya bayan ɗaya. Wata nursing ma gefe ta koma, ƙila tsoron Zahira take ji ko tausayi. Duk yanda suka so saka mata ruwa kasawa suka yi, don jikinta yayi laushi, ba ma su hango jijiya ba. Allura suka iya mata na bacci da sanyin jiki, sai dai kamar ƙara mata ciwo suka yi, don ihu ta rinƙa yi tana fizge-fizge. Jikinta ta ƙara kwasar wani mugun zafi. Ni kuwa ihunta ya sa na shiga ɗakin a guje. Ɗan sandan ne ya iya riƙe ta gam. Ni kuwa na durƙushe a gefen gadon na hau kuka. Ina kallon sa yana tattofa mata addu'o'i. Likitan kuwa cikin tausayawa ya ce mu kai Zahira wajen malamai. Cutarta ba na asibiti ba ne ba. Jikinta yanda yake ta ɗaukar zafi ba normal ba ne ba. Likitan kuwa da ƙyar ya samu ta bar fizge-fizgen. Ya kira 'yar sandan nan ya riƙe min Zahira. Ya fito na bi shi a baya muka nufi ɗakin da aka maida Nasir, da aka masa ƙarin ruwa da oxygen a hanci sabida baya iya numfashi. Ganin Nasir a wannan halin da Zahira da ke hannun 'yar sandan kamar jaririya, sai idanuna ya sa na ji jiri na ɗiba na. Na zube a ƙasa, kaina kamar ya faɗo. Salati kawai nake, zuciyata na bugawa, yanda nake jin ƙirjina kamar zai faɗo. Kamar na zauce haka nake ji idan na kalli Nasir na kalli Zahira. Sai da muka shafe kusan sati ɗaya da kwana 3 kafin Nasir ya san ma inda kansa yake. Duk ya bi ya rame ya fice a hayyacinsa. Ba zan manta ɗan sandan nan ba a rayuwata, don ya taimaka min sosai. Har matarsa ya sa ta rinƙa zuwa duba mu. In ta tashi zuwa haka za ta zo mana da abinci da kayan marmari. Sosai ɗan sandan ya rinƙa ƙoƙarin nemo Safiya da Umma, da sai da suka koma can gidan da suke haya suka ƙara bincike. Amma duk ba su san inda su Umma suka koma ba. Matarsa da na san na girme mata sosai, ita ta rinƙa ɗan kwantar min da hankali, da wannan Yadikko maƙociyata. Zahira kuwa a madadin sauƙi ma abin nata ƙara jagulewa yake. Ƙarfe 1n dare za ta yi ta kururuwa tana zunduma ihu, tana fizge-fizge. Wani zubin ta ƙanƙame ni tana na ɓoye ta ga su nan za su caka mata wuƙa. Wani zubin kuma tana kuka tana na roƙa mata Allah ya ɗauki ranta ko za ta huta da wutan da ake hura mata a jikinta. Nasir da ya dawo hayyacinsa aka sallame mu. Haka ya zauna kamar mace yana kuka wiwi. Haka na tsaya a kansa ya ɗan samu lafiya. Muka bazama ni da shi muka hau neman mata taimako da magani don Zahira ta samu sauƙi. Mutanen da suka san lalurar Zahira haka suka rinƙa zuwa, kowanne da kalar wanda za su ce mu je wajensa. Ya ƙware a ruƙiyya. Mu ne nan mu ne can, fiye da wata 4 komai namu ya ƙare wajen bin malamai. A ƙarshe Nasir ya gaji ya ce mu haƙura haka, mu zo mu yi ta gaya wa Allah. Yana kuka ya buɗe baki yana, Allah kai ka halicce ni, ban nufi matar nan da komai ba sai alheri. Ban taɓa bijire mata ba. Hasali sau ɗaya na san na yi kuskure hannuna ya isa ga kumatunta, da har gobe nake neman yafiyarka. Ba abin da bata min ba. Ƙarshe ta haɗa da yi wa ‘yata turan baƙaƙen aljanu. Ya Allah ka yi min sakayya tsakanina da ita. Allah ya isa. Da sauri na rufe masa baki na girgiza masa kai. Ina ba sai ka mata Allah ya isa ba. Ka gama magana tunda ka ce Allah ya saka mana. Kuka ba naka ba ne Nasir. Neman kuɗi za mu yi mu nema wa Zahira magani. Ka ga yanda yara suke cika ƙofar gidan nan suna cewa dodo a gidan nan. Wai ‘yata ce dodo Nasir. Zahira ce dodo. Kuka ne ya ci ƙarfina saboda yanda abin ke min ciwo. Idon Zahira da ya fito warwaje da ƙasusuwanta da suka fito na jikinta da abu da take yi kamar mai taɓin hankali, ya sa yaran unguwar wani zubin suke cika ƙofar gidana suna leƙen Zahira. Nadiya da Minal ne ma wani zubin suke fita su kori yaran, wani zubin har da duka. Wasu kuma yaran haka za su wayance da za su sha ruwa ko suna neman wani abu, wai duk don su ga Zahira. Ƙarfi da yaji na koma kulle ta a ɗaki. Ɗan sandan nan ma haka ya rinƙa kawo min malamai masana addini.
Suna iya ƙoƙarinsu a kan Zahira, sai dai duk a banza. Abinda kawai Zahira ta samu sauƙin shi shine zafin nan da jikinta ke ɗauka ya ragu. Wani zubin kuma tana iya bacci da rana. Amma fa idan dare yayi haka za ta yi ta ihu tana fizge-fizge har garin Allah ya waye. Haka Nasir zai tsaya a kanta, daga ni har Nasir ba mai bacci a cikinmu. Haka Nadiya da ƙannenta, sai dai idan bacci ne ya ɗauke ta. Nakan ji ma an ce maƙota na yi da mu, wai Zahira na damun su da ihu da ƙara, wasu kuma tausayi take ba su. Komai nawa ya ƙare a nema wa Zahira magani. Daidai da suturuna duk na siyar da rabi. Nasir ma har filinsa ya siyar bai gaya min ba. Ya je can har garin Calabar neman su Umma, wai duk dan ya roƙe su su dawo mana da Zahira daidai. Amma ya ƙaraci neman su bai gansu ba. Har Malam Musbahu sai da ya nema bai samu ba. Mai labarin sa ma bai samu ba. Haka ya dawo. Muka ci gaba da nema wa Zahira magani har muka shekara a cikin wannan masifa da bala'in. Sai maneman Nadiya ke ɗan taimaka mana wani zubin, har da ma na Minal ɗin, don duk sun kawo girma. Kuma ba laifi manyan mutane ke zuwa neman Nadiya, da yake ba a nutse muke ba, ba ma mu bi ta kanta. Ba laifi ba iya Zahira ke da farin jini ba. Dukkan alamu yaran nawa rabi ma masu farin jini ne. Zan iya cewa albarkacin masu neman Nadiya da auren yanzu asirinmu ke rufe. Don sukan mata kyautar ban girma ko su siyo kayayyakin abinci da na gida da sunan kayan dubiya. Ƙila sun san daga ni har Nasir ɗin muna buƙatar taimako ne. Ganin Nadiya tana neman amfani da wannan damar wajen wankar samari ne yasa na taka mata birki akan ta tsayar da hankalinta waje ɗaya, ta rinƙa kula guda ɗaya a cikinsu. A haka ta tsayar da wanda ya fi kuɗi a cikinsu da ban sani ba dan tana son shi take kula shi ko dan yana kashe mata kuɗi ne don ta taimaka mana. Halin da muke ciki bai saka na bari sun dakata da zuwa makaranta ba. Da a ce lalurar nan bai samu Zahira, da yanzu ta yi kandi, ƙila ma har ta samu wanda hankalinta ya kwanta da shi ya fito na aurar da ita. Amma ina ga ɗiyar tawa nan rabi mutum rabi wani halitta. Nasir kuwa ganin abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ya ce min mu bar wa Allah komai, mu dage da addu'a, mu yi ta gaya masa yana sane da mu. Take kuwa na yi na'am da shawararsa, don ko ni na gaji da yawon bin malamai da kamar kuɗinmu kawai suke cinye mana. Daga ni har shi haka muka duƙufa addu'a, bakina ɗauke da azumi. ‘Yata kuwa ba zan iya ba da labarin yadda ta dawo ba, don ba sauƙi wajenta sai a wajen Allah. A haka wata rana da Zahira ta samu shekara guda da wata 4 da wannan lalurar, ranar Alhamis wajen 5 na yamma, Nasir na zaune a tsakar gida. A zaune, hannunsa ɗauke da Ƙur'ani yana ɗan karantawa ƙasa-ƙasa. Da yake daga ni har shi azumi muke. Nadiya tana kicin tana mana abinci, su Minal kuma suna falo suna duba littattafansu. Ni kuma ina zaune a kan tabarma na ɗora Zahira a cinyata, ina ɗan mata fifita. Ba ma gashi yanzu a kanta, kanta ma ya dawo ƙararrami. Ba bacci take ba, idonta biyu tana kalle-kalle. Tsilum na ga ta miƙe, ina ganin haka na san kashi take ji. Har na saba da halin nata, ba ta shiga banɗaki. Kamar iska zai ɗauke ta ta je lungun banɗakin ta tsugunna. Don ita abin da zai zama daidai ba ta yin shi, sai dai akasin haka. Tana gamawa na fara ƙoƙarin miƙewa don na wanke mata. Na ga Minal ta fito daga ɗaki ta je ta wanke mata tare da gyara gurin. Ina jin daɗi da yarana ba sa ƙyanƙyaminta. Ko Walid da ya girma shi ma yanzu ya daina tsoronta. Wani zubin ma yakan wanke mata kayayyakinta. Dan ba laifi Walid ɗina akwai hankali ga hazaƙa da ƙoƙari tamkar mahaifinsa. Haka kawai ma zai je kusa da Zahira ya hau mata addu'a, Allah ya bata lafiya. Wani zubin sai ya ce min ya faɗa wa malaminsu ya yi wa yayarsa addu'ar samun lafiya. Dawowa ta yi wajena ta kwanta. Na gyara mata rigarta da ya mata yawa, da siyowa ma muka yi saboda duk kayan ƙannenta ma sun mata yawa. Iskar da na ji yana kaɗa ni, ga ina ɗan jin azumin, ya sa na ƙwala wa Humaira kira akan ta ɗauko min filo. Tana kawo min na kwanta. Nan da nan bacci ya yi awon gaba da ni. Mafarki a wani ƙaton fili na tsinci kaina a madadin gida. Ina kwance dai akan tabarmar, Zahira na gefe na a zaune. Hakan ne ya sa na miƙe da bala'in sauri. Da na ga ta dawo daidai yanda take a da.
Ina ƙoƙarin magana na hango yara sun kewaye wata mata. Tana ta raba musu alewa, suna ta murna suna tsalle. Haka kawai sai na ji ina son ganin fuskar matar. Tana juyowa na ga mahaifiyata ce, fuskar ta ɗauke da murmushi. To masu sauraro, bari mu dakata.